Takarar gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Abubakar Abdullahi Gumbi, wanda aka fi sani da AA Gumbi, ya yi jan hankali ga matasan da ba sa son yin sana'a don ganin cewa sun yi karatu. A cewar ɗan takarar, da gwamnatoci, 'yan kasuwa da masu hannu da shuni za su saka hannu a farfaɗo da kamfanonin da ke arewacin Najeriya, da matasa za su samu ayyukan yi. Ga bayanin da yake yi.
Gwamnati ya kamata ya hito da wasu matakai kuma shawarwari da ya kamata a ba matasa cewa ba dole ba ne mutum ya samu aiki, ya yi karatu ya samu aiki. Domin ka dubi ƙasashen duniya irin wanda suka ci gaba, ai kowa ya karatu, majority sun yi karatu, 90% kuma kowa ya karatu, amma kuma kowa na da aiki ma ba ta hanyar gwamnati ba. To ni kiran da nake kawai, gwamnati ya kamata a zauna da su ta hito ta hanyar ta ba su sha'anin loan da kuma ta ƙarfafa musu ina aikin noma, aikin noman rani da na damina da kiwo da sauransu, da kuma irin sana'o'i wanda ake na irin kila wayoyi ne, aikin kasuwanci ne sauransu, wanda mutum hankalin shi ya kwanta gare shi. Don haka idan ka zauna da su ka ba su bashi, kuma ka kuma bashi ɗin kila ba abu ka ƙarfafa musu su yi sana'a ba wanda adda ruwa ba. Kai gwamnati ta ɗauki nauyin ruwa ɗin na cewa ta ba su kuɗi zero interest kenan. In ta ba su da ba su wa'adin cewa bayan shekara 2 kila in sun abin da su biya da kuɗin mutane, kaga wasu kuma sai su samu. To haka ne ana yi, wani ya saba da kasuwanci ne, ya je yana saye da sayarwa, ya shi ya ce ya aiki ga gwamnati, kuma bayan wata guda sai a ba shi kila 100,000 ko 250,000 bai kuma ko 150. Don haka idan yana da sana'a da ya kama ya ƙare, kuma ƙarshen haka nan ma zai tallafa ma wani. Wani yana ɗauka, an ɗauke shi an ba shi loan, yana da shago guda kila ya kai kuma ya biya bashi wanda aka biya ne har ya ma samu kai ne, kuma ya ga abin ya Allah ya samu abin albarka, sai ga kawai yana kuma ɗaukan ma wasu mutum biyu bayan uku. In haka nan kila ma cikin shekara 2 ko shekara 4 ko kuma shekara zuwa tsawon lokaci, sai ga kowa ya samu aikin yi, bai damu ba da aikin gwamnati ba. Amma yanzu ai zamani ya ci gaba. Yanzu dama 'yan kasuwa ɗin yanzu yawancin su 'yan boko ne, sun karatu, majority sun karatu, sun san yadda za a yi a kawo a ƙare mutum ya kare dukiyar shi. A gwamnati za ta da kamfani, kila ce tana so a yi misali kamfanin suga ko kuma na roba, to za ta kirawo 'yan kasuwa ta faɗa musu cewa alfanu ne haɗa jari da a zamna, abin da aka ce mai PPP, private partnership, a zo a zamna da su da 'yan kasuwa da gwamnati a yi wannan sana'a. Amma da ba waya gaskiya, amma ina ce miki da yawa yanzu waɗanda sun kai boko suna da 'yan kasuwa ne. In ka irin Kano gashi da ce mutum ya ƙare digiri na ɗaya na biyu ɗan kasuwa ne, ba za a iya sa kuɗin jarin shi kuma a cuce shi ya ƙware shi. Don haka mutane in an gwamnati ta fito da wasu matakai na ilmantar da mutane na amfanin jari na kamfani, a haɗa ƙarfi da ƙarfe na 'yan kasuwa da gwamnati, ina ganin cewa insha Allah waɗannan kamfanin da annan sun kamace da kuma waɗanda a yi sabbi za su samu tasiri a su, kuma mutane da yawa za su samu aiki. Masifa ta Allah ya kawo ma jama'a, ya kamata a ɗauki mataki a kanta. Amma dai shi duk rashin adalci ne ke kawo waɗannan matsala. In akwai adalci, ba mai ɗaukar bindiga ya je ya kashe ɗan uwan shi. Abin da rashin adalci, mutanen waɗanda ya kamata a ba ilimi, mutanen ƙauye da sauran karkara, an ƙyale su, ba aikin yi, ba karatu, ba asibiti, ba hanya, ba wutar lantarki, duk abubuwan da ya kamata ɗan adam samu rayuwar shi ta inganta babu shi. Kaga mutum ya ga mutane kuma cikin birni, 'ya'yan masu kuɗi, 'ya'yan siyasa, masu hannu da shuni suna hawan motoci da kyau, suna ganin abubuwa ga shi. To ina ganin yana cikin abubuwan da ke kawo wannan masifa, mutum ya ɗauki bindiga ya kashe kai ne.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.